Wai shin tsakanin Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu, wane ne ya fi kuɗi a wannan shekarar da muke ciki ta 2024? Ku biyo mutum da farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin samun amsa wannan tambaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta, idan farkon zuwa kwanciyar ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da kai zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu fitattun jarumai ne a masana'antar Kannywood, wanda zarar an ce Adam A. Zango, abin da zai fara zuwa zuciyar mutum shine Ali Nuhu. Haka zalika, da zarar an ce Ali Nuhu, abin da zai fara zuwa zuciyar mutum shine Adam A. Zango. Domin wasu gani suke su ne ma sarakunan Kannywood, duk da dai Ali Nuhu shi ake wa laƙabi da King of Kannywood. To ba ta ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin bidiyon namu, inda za mu fara ɗan takaitaccen tarihin kowa da kuma yadda rayuwarsa ta samo asali da kuma yadda ya shiga cikin masana'antar ta Kannywood, sannan da kuma hanyoyin da yake samun kuɗinsa, inda a ƙarshe za mu ƙarƙare da nawa ne adadin dukiyar tasa a wannan shekarar da muke ciki ta 2024. Ba ta ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga cikin bidiyon. Da farko za mu fara da jarumi Adam A. Zango. Adam A. Zango dai cikakken sunansa shine Adam Abdullahi Zango, amma mun saninsa da Adam A. Zango, kuma ya kasance jarumi ne sannan kuma mawaƙi a masana'antar ta Kannywood. Inda Adam A. Zango a waƙoƙin ma mawaƙi ne na musamman, domin mawaƙi ne da yake taɓa fannoni da dama. Yakan yi waƙoƙin Hausa, sannan yakan yi waƙoƙin gambara na zamani, wato hip hop, sannan yakan yi a hip hop ɗin yakan yi waƙoƙin rap, sannan kuma yakan yi waƙoƙin afro pop, wani lokacin kuma yakan yi waƙoƙin R&B ma. Sannan kuma dancer ne, wato ƙwararre ne a wajen rawa, wanda suke kallon fina-finansa za su tabbatar da haka. Adam A. Zango ya kasance fitaccen jarumi ne a masana'antar ta Kano, wanda aka haife shi a jihar Kaduna sana 1 ga watan Agusta na shekara ta 1985, inda a halin yanzu shekarunsa suka kama 38 kenan. Kuma an haife shi ne a jihar Kaduna a wani gari da ake kira Zangon Kataf, inda wannan Kataf ɗin da ake magana wasu mutane, wasu ƙabilu ne da ake kiransu da Katafawa, inda daga wannan ƙabila, ko kuma ce wannan ita ce tsatsan Adam A. Zango. Adam A. Zango ya kasance yana da 'ya'ya guda biyar ko shida, amma ɗansa da aka fi sani shine Haidar Aliyu Haidar, wanda aka fi sani da Haidar Zango. Sannan a Adam A. Zango tun daga shigo cikin masana'antar ta Kannywood ya yi fina-finai sama da guda 100, wanda daga cikin fina-finan akwai fim mai suna Sarauniya, Jarumai, Basaja Gidan Yari da kuma Basaja, Gwaska, Basaja Takun Ƙarshe, Gidan Badamasi, a Adangari da dai sauran manya-manyan fina-finai da Adam A. Zango, irin su Hobby, Ahalul Kitabi da dai sauran fina-finai da Adam A. Zango a rayuwarsa, ko kuma ce a cikin masana'antar ta Kannywood. Sannan kuma Adam A. Zango ya kasance ya auri mata da yawa a matsayin matansa na aure, inda akwai Safiya Chalawa, akwai jaruma a masana'antar ta Kannywood, wato a mahaifiyar ita Haidar ɗin, wadda aka fi sani da Jamila a cikin shirin Labari Na. Sannan kuma akwai Ummu Kulsum da dai sauransu, inda ya auri mata guda shida. Sannan ya yi soyayya da wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood irin su Nafisa Abdullahi da kuma Fati Washa, dai sauran jarumai, wasu an san su, wasu kuma ba a san su ba. Ya karɓa award da dama a ɓangaren ƙwarewa wajen iya acting da kuma waƙoƙi, inda ya yi waƙoƙi kamar irin su Manyan Mata, Soyayya, Gambara da dai sauran waƙoƙi da Adam A. Zango. To yanzu ba ta ɓata lokaci ba, za mu tafi zuwa ga hanyoyin da yake samun kuɗaɗensa a taƙaice. Kamar yadda kowa ya sani, harkar waƙa ana matuƙar samun kuɗi, domin iya waƙa ma kaɗai idan mutum ya riƙe ta za ta iya azurta shi. Wannan yasa Adam A. Zango yake waƙa kuma yake fim, hakan yasa ya kasance shahararren mai kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood. Sannan ya kasance mai karɓar tallace-tallace, inda ga wanda suke bibiyarsa za su ga yana ɗora tallace-tallace, sannan kuma za ga yana saka tallace-tallace a cikin fina-finai da kuma tashoshi irin tashar Arewa 24 da dai sauransu. Sannan ya kasance ambassador ne na kamfanonuwa da dama, inda wannan ne ya ba wa Adam A. Zango hanyoyin na samun kuɗi da yawa. Sannan yakan shirya fina-finai ya siyar. Tun lokacin ana yin CD, yakan yi fina-finai a zuba a CD a kai su Nijar, wasu jihohin ba Kano ba da dai sauransu. To bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar Adam A. Zango a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka 800,000, wanda tabbas wannan kuɗi ne matuƙar nauyi idan aka juya shi a kuɗin Najeriya na naira.
Sannan haka zalika kuɗi ne mai matuƙar nauyi, a kowane kuɗi za a lissafa shi a ƙasar, a duk duniya baki ɗaya, domin dala 800,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wannan shine jimillar dukiyar Adam A. Zango a ƙiyasce a lissafin da aka yi a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi zuwa ga Sarki Ali Nuhu. Jarumi na gaba da muke da shi kuma na ƙarshe shine wato Ali Nuhu. Cikakken sunansa shine Ali Nuhu Muhammad, amma an fi saninsa da Ali Nuhu. Binciken ya tabbatar mana cewa a Google an haife shi ne a jihar Maiduguri, amma idan muka yi bidiyo wasu sukan ce a Gombe aka haife shi. To mu muna amfani da bincike ne na Google da kuma bincike na online shi muke yi. To binciken ya tabbatar mana cewa an haifi Ali Nuhu ne a ranar 15 ga watan Maris na shekara ta 1974 a jihar Maiduguri, inda shekarunsa suka kama 49 kenan. Kuma ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, sannan fitaccen jarumi a masana'antar Nollywood, sannan kuma producer mai shirya fina-finai, sannan haka zalika darakta. Sannan kuma a yanzu halin da ake ciki shine shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya baki ɗaya. Nollywood a ƙasansa take, Kannywood a ƙasansa take, duk wani mawaƙi da wani jarumi kama daga kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya dukkan suna ƙarƙashin Ali Nuhu. Inda tabbas wannan shi kanshi ma matsayi ne na musamman wanda Ali Nuhu ya samu, wanda shi kanshi wannan matsayi ya isa ya azurta shi. To Ali Nuhu dai ya kasance yana da 'ya'ya guda biyu, inda akwai Fatima Ali Nuhu, sannan kuma akwai Ahmad Ali Nuhu. Sannan shi ma ya yi fina-finai kamar irin su Sarauniya, Jarumai, Jaruma, Rariya, Mujadala, Labari, Umar Sanda, Fati, Fati Mukhtar da dai sauran fina-finai da yi. Iyayensa su ne, mahaifinsa shine Nuhu Paloma, inda kuma mahaifiyarsa ita ce Hajiya Fatima Kaddaram Digema, inda wannan dai shine ɗan takaitaccen tarihin Ali Nuhu. To yanzu mu tafi zuwa ga hanyoyin da yake samun kuɗinsa. Ali Nuhu ya kasance jarumi a masana'antar Kano da ya fi kowane jarumi karɓar tallace-tallace. Domin a yanzu haka ga wanda suke kalla Arewa 24 za su ga yana yin tallace-tallace da dama, kamar tallar Faida Drinks, a ZNY Black Tea, tallan Checkers Custard, tallan motoci, sannan ambassador ne na kamfanin Samsung, ambassador ne na kamfanin Glo, ambassador ne na kamfanonuwa da dama, inda tabbas yana matuƙar samun kuɗi, ko kuma in ce yana samun alkhairi da wannan tallace-tallace da yake, inda hakan ya sa ba wasu suke ganin cewa shi ya fi kowa kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood. Amma sai dai ba haka ba ne, akwai mutane da yawa da suka fi shi kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood, amma duba da yanayin ana ganin cewa shi ne sarki sannan kuma jagaba a cikin wannan masana'antar ta Kannywood, wasu suke ganin cewa shi ne fi kowa arziki da kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood. To bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar Sarki Ali Nuhu a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya fi dalar Amurka miliyan 1. Wanda tabbas wannan kuɗi ne mai matuƙar nauyi a cikin masana'antar a ciki a idan aka juya shi a kuɗin Najeriya. Sannan a kowane kuɗi aka juya shi a duniya, wannan kuɗi mai matuƙar nauyi idan an juya shi a currency ɗin euro, idan an juya shi a riyal, idan an juya shi a pound, idan an juya shi a dinar da dai sauran kuɗaɗe na sassa daban-daban na faɗin duniya. Inda kamar yadda kuke gani cikin wannan screenshot, a Google ma sun rubuta, a Google muka samo wannan a adadin wannan dukiyar da ya mallaka, inda sun rubuta: "Ali Nuhu is one of the richest and most successful actors in Nigeria. He has an estimated net worth of over 1 million. He has made his fortune from acting, directing, producing and endorsing various brands. The actor is also the new managing director of the Nigerian Film Corporation." Shine kamar yadda na gaya muku, shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya baki ɗaya. To duka duka dai ana muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section akan wannan bidiyo, sannan za ku iya faɗan wane ne kuke ganin ya fi arziki a tsakaninsu. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.